Bayan haka yan uwa, a dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai isar da cikakkiyar gaisuwa da godiya zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakaya, Allah ya samu cikinsu. Ya ‘yan uwa, kamar da kuka ji nassin huɗu ba da ya gabata daga bakin da ya karanta, ya yi gwargwadon iyawa da harshen da yake koyo, kuma kun sani ɗan adam baya wuce gwargwadon iyawarsa. Za mu fayyace ma'anonin abin da ya sawaka a ciki da harshen da muka saba da shi, shine harshen Hausa, shi ma gwargwadon iyawa, gwargwadon abin da muka samu na lokaci. ‘Ya'yan uwa, ina yi wa kaina wasubci da kuma ku da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Babu ko shakka wanda yi tsoron Allah hakika ya tsira. ‘Ya'yan uwa, ku ƙaunaci Allah, ku bautata wa Allah, ku ƙaunace sa a cikin sirrinku da wajenku, ku bautata masa da gaskiya. Ba ku da wani abin bautawa da ya cancanta in ba shi ba, sannan ba ku da wani mai reno ko kulawa bayansa. Ku sani cewa maudu'inmu a yau, ƙarshen bayan huɗubarmu a yau, magana tana tafiya ne da unwani na wannan huɗuba zuwa ga abubuwa guda biyu. Abu na farko, ihzar ru'yatul khalq, sun mahzar adam alqawl bil haqq li ajli nas. Wannan su ne ƙarshen bayan abin da maudu'in ya kunsa a yau. Gaɓar farko, ka yi taka tsantsan da yi don mutane, don halitta su gani ko su ji. Ka yi taka tsantsan da yi don mutane, sannan ka yi taka tsantsan, ka yi sauna rashin faɗin gaskiya don mutane. Wannan su ne ƙarshen bayan abin da maudu'in ya kunsa a duniyar yau. Bi ma'ana, a safiyar duniyar mu ta yau, a daidai wannan lokaci da nake magana da ku. Allahumma inna na'udhu bika min riya. Ya Allah, muna neman tsarin ka daga riya. Duk abin da ya sa abin da za mu faɗa ko za mu aikata wanda zai kasance don mutane su gani ko su ji, ya Allah, muna neman tsarin ka daga wannan. Allah, ka kare mu daga yi don wani ko bari don wani. Ya ‘yan uwa, ina neman wannan tsarin Allah dangane da riya, babbarta da ƙaramarta, ɓoyayyarta da wacce take fili a zahiri. Muna neman tsarin Allah, Allah ya kare mu gare ta. Al-Imam Ibn al-Jawzi, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa a cikin littafin sa Saidul Khatir. Wannan littafi Saidul Khatir, sababi ko sanadi da mawallafin littafin ya rubuta littafin, ya faɗa idan ka karanta mukaddimar littafin. Littafin yana da kiman gaske, Saidul Khatir. Ma'anar kalmomin shine farautar tunani. Shi wannan bawan Allah al-Imam Ibn Jauzi yana ɗaya daga cikin fitattun malamai marubuta. Na taɓa karantawa a wakala ta sai cewa katabtu bi isba'ayya hataini alfayyi, ya ce da ɗan yatsun nan ya nuna yatsunsa haka biyu da yake ake riƙe alƙalami, ya ce na rubuta littafi 2000 da hannun nan nawa, littafi 2000 a musulunci da ya rubuta. To abin da ya ingiza shi wajen rubuta wannan littafi, ko tattara wannan Saidul Khatir ɗin nan, ya ce zan zo sai in wata fikira ta wato ta zo mani, in yi tunanin wasu abubuwa masu muhimmanci, kafin wani lokaci sai abun sai ya salwanta. To da ya ga abubuwan suna salwanta da yawa a haka, sai ce sai na fara tunanin ina rubutawa. Da ya tunanin wata gaba Da ya kamata a kiyaye ko ai magana a kanta, sai ya rubuta. Da ya tattara masail da yawa, sai littafi da sai su masa suna Saidul Khatir. Allah ta'ala ya masa rahama. A wannan littafi nasa mai wannan suna, wato Saidul Khatir, idan ka duba wato shafi na 77 in ban manta ba, yana cewa ma kadu yuhibbul istima'u bin nasi illa farigan li'anna al-mashghul al-qalbu bil haqq yafirru min al-khalq. Yace baya kusa da hiso, wato taruwa, haɗuwa wato a cikin mutane, bai cika san haka ba. Yace face wato sai zuciyarsa ta zama ta ƙare, ba komai tare da ita in ba Allah ne ba. Me yasa yake faɗin haka, yake gudun haka? Wato baya son yayi abu don mutane su ji ko su gani. Yace li annal mashghul al qalb bil halq bil haqq. Yace domin wanda zuciyarsa ta shagaltu da Allah, ya firru min al khalq, guje ma halitta Allah yake yi, bai yi don su, bai yi don su sani. Wanda zuciyarsa taddukuhu game da ubangijinsa, to yakan kauce wa mutane, yakan guje musu, ba dan kuma wato tsoron kada yayi dan su ko kada ya bari dan su. Wa mata tamakkana al-faragh al-qalb min ma'rifati al-haqq imtala'a bil khalq. Yace a duk lokacin da zuciyar mutum, a duk lokacin da yayi zuciyar mutum wato ta ƙare dangane da sanin Allah, in ta kau da sanin Allah, wato bi ma'ana sani yi domin Allah, in ta kau daga wannan, to za ka ga zuciyar ta cika da damuwarta da mutane, ma'ana yi don mutane ko bari don su. Kaga ka rabu da Allah kenan. Wato duk lokacin da kake yi don mutane ko kake bari don su, to kai kuma ka rabu da Allah. Allah ya kiyaye. Yace fasara ya amada lahum, daga nan sai kaga mutum kawai ya wayi gari yana aiki don mutane, wa min ajlihim, yana yi don su, yana yin aikin su, yana yi don, yana bari, yana yi don su. Yi ko don mutane da bari don su dukkan su halaka ne. Karka yi don kowa, sannan karka bari don kowa, dirri yake gaba ɗayan su. Wa ya haliku birriya, yace daga nan sai kaga mutum ya halaka da yi don mutane, yi don mutane ko yi don ganin mutane. Wala ya alamu, alhali mutum bai sani ba. A lokacin da duk kake yin wani abu don mutane ko kake iya bari don su, to za ka halaka baka sani ba. Allah ka tsare mu. Wa a'udhu billahi min ru'yatin nafs. Yace kuma ina neman tsarin Allah daga ganin kai. Idan an ce ganin kai, mutum yake ganin kansa shi wane ne. A duk lokacin da kai kake ganin kanka kai wane ne. Wa ru'yatul halq, yace ina neman tsarin Allah daga ganin mutane, ma'ana yi dan su ko yi dan su gani. Yace fa inna man ra'a nafsahu takabbara, duk wanda yake ganin kansa shi wane ne, to zai girman kai. Wallahi girman kai zai shigo ka. Da ranar da kake ganin kai wata tsiya ce, kai wane ne, to girman kai zai shigo. Wal mutakabbiru ahmaq, shi ko mai girman kai dolo ne. Duk inda ka ga mai girman kai dolo ne, ga yama kowa. Dalili kuwa li'annahu ma min shay'in yatakabbaru bihi, babu wani abin da mai girman kai yake girman kai da shi, illa wal ghairihi aksar minhu, sai dai face wannan abin ga waninsa yafi abin da shi yake gani wa kansa yawa. Ma'ana duk yadda kake ganin kanka, wallahi wani yafi ka. Abin da kake takama da shi ko kake ganin ka mallaka ko kake ganin kana da shi, to waninka abin da ke ga waninka yafi wannan. Kuma shi yasa shi girman kai abubuwa biyu ne masu hallakar da ɗan adam, akwai al'ujubu, akwai alkibru. Suna da bambanci, akwai inda suka yi tarayya, akwai inda suka rabu da juna. Domin shi alkibru rukunansa biyu ne, mutakabbirun wa mutakabbirun bihi, su ne arkanu na alkibru. Idan an ce menene rukuni na girman kai, ka ce abubuwa ne guda biyu.
Shi mai girman kan da abin da yake girman kai da shi, watakila mulki aka bashi yake daga kai yake girman kai, watakila ilimi aka bashi yake girman kai, watakila dukiya aka bashi yake girman, watakila jama'a ce aka suka taron masa yake girman kai. Almutakabbir wal mutakabbirun bihi. Amma al-ujubu fa inna arkanuhu thalatha. Shi ujubu rukunansa uku ne. Dan haka masifar ujubu ba ta yi masifar girman kai bala'i. Mu'ujibun wa mu'ujibun bihi wa mu'ujibun alaihi. Shi jiji da kan da abin da ake jiji da kai da shi da wanda yake wa jiji da kai, kaga rukuni nawa? Rukuni huɗu, rukuni uku. Allah ka tsare mu ga kowanne daga cikin su. Da haka suna da hadari. Ya yan uwa, wa man ra'a al-khalq abadahu. Da haka malamin sai ya ce duk wanda yake wato halitta yake gani, ma'ana yake so su yaba, ko halitta yake so su ji ko su gani, abadahum zai bautata musu, wa huwa la ya'lamu, a lokacin da bai sani ba. Ba ka sanin mutane kake bauta a duk lokacin da mutane ne gaban mutane ne tunaninka, yaya za a yi ka burge su, ya za a yi su yadda da kai, ya za a yi su amince ma, ya za a yi kar ka bata musu rai. Wallahi bautar su kake yi baka sani ba. Da haka wallahi a hirɗinmu kar ka zama cikin 'yan bautan mutane, ka zama tsintsan masu bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka yi dan kowa, kar ka bari dan kowa. Ya 'yan uwa mu sani, al'amalu li ajalin nasi riya'un wa tarkul amal li ajalin nasi riya'un aidan. Yi dan mutane riya ce, bari dan su ma riya ne. Kar ka ɗauki suka ce to ai wannan abu yanzu in ni shi mutane za su zarge ni, ko za a kushe mani, ko kuma za a yi kaza, a yi mana wani kallo daban. Ka bari dan wannan ita ma riya ce, kamar yadda za ka in ka yi aiki dan su gani ko su yaba, shi ma riya ce. Wal khairu bainahuma, alheri kawai yana tsakatsakin biyan nan guda biyu. Baka yi dan mutane ba, baka bari dan su ba, ka yi dan wa kenan? Ka yi don domin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce kadai, shine kadai tsira, babin tsira. Allah ya sa mu dace. Ya ku bayin Allah, wa fi qissati Talha ibn Musarraf, ku karanta labarin Talha ibn Musarrafin. Wannan wato daga cikin manya-manyan malaman da suka gabata. Ku karanta kissarsa. Fa inna fiha ibratun wa dhikra li ulil albabi wan nuha. A cikin wannan labari na Talha bin Musarrafin, wallahi akwai tunatarwa da wa'azantarwa ga ma'abuta hankali, ma'abuta lura. Allah ya sa mu cikin su. Magana ce gajartacciyar magana, ba doguwa ba. Abin da ya faru shine kamar haka: wa kana qari'a ahlul Kufa, wa kana qari'an ahlul Kufa, shine makaranci, malami mai karantar da Qur'ani a birnin Kufa. Shahararren malami ne mai karantar da Qur'ani a Kufa. Falamma kasura nasu alaihi, da yake makaranci ne mai ilmantar da Qur'ani, masanin Qur'ani, sai mutane suka yi ta tattaruwa, suna tattaruwa zuwa gare shi, ana ta taruwa, mutane ko suka yawa. Kowa in ya taso kawai Talha ibn Musarraf yake nufi kawai da karatun Qur'ani. Kowa ya tattaro sai ya koma wajensa. Wannan bawan Allah da ya ga mutane sun yawa, gudun kada yi dan mutane ya ja shi ko ta kai shi ga yi dan mutane ko ganin kwarjinin mutane har ya koma ya karkata zuwa gare su, wallahi ma Allah nan sai ce bari yayi wani abu. Wa masha'id al-A'mash, sai ce wajen babban malamin mai suna al-A'mash, kana jin A'mash, faqara alai, sai je ya zauna ƙarƙashin sa yana karatu. Wallahi ba koyo yake ba, dan ya cire makansa girman kai, ya ɗauke fitar da kansa daga tunanin mutane ya kuma tunanin Allah kai tsaye. Ya kuma wurinsa ya zauna, ya lankwashe ƙafafu yana karatu a wajen al'imamu A'amash.
Da mutane suka ga haka sai ce, a ashe shi ma yana karatu wajen wani. Famalan nasu ila al-A'mash, sai mutane suka karkata suka koma zuwa ga malamin al-A'mash. Wa taraku Talha, suka bar Talha, sai da ya ci gaba da abin da yake yi. Shi yayi haka ne kawai don kada mutane su sharraha shi, har sharraha shi da za su kai shi ga halaka. Za ka iya haka? Malami nawa ne dan Allah zai iya sauke wannan girman kai ya irin wannan a cikin mutane? Gaba ɗaya a Kufa shine babban malami mai karantar da Alkur'ani a wannan lokaci, amma da ya ga mutane sun yawaitu zuwa ga kada su kai su ga halaka. In ka bari mutane suka taru a kanka suke sharrafa ka suke abin ga, wallahi in baka yi wasa ba za su halakar da kai. Galibi shi ke halakar da shugabanni, shi ke halakar da malamai. Allah ya kiyaye. Allahumma ja'al a'malana khalisan halisan liwajhikal karim. Ya Allah, ka sanya aikin mai kasance tsantsa domin neman yadda ka, ba dan neman yadda kowa ba. Su mutane kam ka bar su inda ka gansu. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamahu wa na'udhu bika min bima la na'lamuhu. Ya Allah, muna neman tsari da mushrikan taka da abun da muka sani da ma abun da ba mu sani ba. Allah, kada ka bari mun shirka da kai. Gaba ta farko kenan a taƙaice. Gaba ta biyu, alaika bil haqq. Ya kai dan uwa, ana umurtarka da gaskiya, walau karihan nasu, koda ku mutane ba sa san gaskiyar, kai kai gaskiyar. Ba wai in ka faɗa su kushe ba ko su ƙaryata ba. Annabawa da yawa sun faɗa an ce ƙarya suke da yawa. Walaqad kuzzibat rusulun fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Ubangiji ta'ala ya ce hakika da yawa an karyata manzanni da yawa, amma suka yi haƙuri da karyatawar da aka yi musu. Fasabaru ala ma kuzibu, suka yi haƙuri akan abin da aka karyata su manzanni. Allah ya ce suna nan akan haƙuri hatta atahum nasruna, har taimakon mu ya zo musu. Allah ya ɗauka gaskiyar, ya tabbatar da gaskiyar a lokacin da mutane kuma wato suka ƙi gaskiyar, sai Allah ya tabbatar da ita. Da haka Allah shi ke tabbatar da daidai da gaskiya, ba wai kai mai faɗa ba. Iyakarka ka faɗa. Wa ma azar rasul illa albala wa zakir innama anta muzakkir lasta alaihim bil musaitir. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne kawai, ba ka aiki lasta kowa sai ya bi daidai. Iyakarka ka faɗa. Na sha faɗa a nan ina cewa wa'azoji da ake wa mutane uzuran ne au nuzura. Kai da kake faɗa ya zama uzuri gare ka dan yankan hujja. Wa'inda kuma ake isar sa'o gare su don kada mutum ya ce bai taɓa ji ba. Kar ka je gaban Allah ka ce ai baka taɓa ji ba, to ka taɓa ji, yanzu ya za a yi? Da haka uzurin ne au nuzura. Mai wa'azi bai iya cilasta kowa. Allah da kansa ya ce wa annabi kai wa'azi, kai mai wa'azi ne, kai ba mai cilasta kowa ba ne ba. Allah ma da kansa ya ce walau sha Allahu lahadan nasu jami'a, ko da Allah ya ga dama sai ya shirye da mutane gaba ɗaya. Sai ya ce afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'mini, kai Muhammad kai za ka cilasta mutane har sai sun zama masu imani? A'a, ba aikin annabi ne ba, iyakar sai faɗa. Da ka duk mai wa'azi iyakar sai faɗa, kuma karkace da an kareta ka gobe za ka sake faɗa ba, ka ci gaba da faɗa. Ba man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Ba kai aka fara kafircewa ba, kafirce ma ba. Da haka ya jama'a, alaika bil haqq walau karihan nas. Ana umurtarka da gaskiya, da bin gaskiya, da faɗin gaskiya, da riko da gaskiya, da aiki da gaskiya, ko da mutane ba sa son gaskiyar. Karka ce to tunda ba a so shikenan ni ma na bari. Duk duniya in sun ka shiga aljanna ka shiga wata, mi aka yi? Duk duniya. To duk duniya su shiga wata ka shiga aljanna, hasara kai? Ila ba a gane ba. Ba a gane ba ko? Duk duniya Su shiga aljanna ka shiga wuta, gaba ka ci? Da Allah ka ci gaba? To duk duniya su shiga wuta bisa kaddarawa, wanda bai yiwa ai ko? To kaddara ma a ce duk duniya sun shiga wuta, kai ka shiga aljanna, hasara kai? To ba wani abu ba ne ba ake buƙata a kullun, ko da mutane ba sa son gaskiya gaya musu, kuma kai ka tsaye akan gaskiyar. Kada ya zama abin da kake faɗa daban da abin da kuma kake aikatawa daban, halinka daban, darasinka daban. Wannan kuma an samu matsala, an samu matsala. Ata'muruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Allah ya ce a za ku dinga umurtan mutane da aikin kirki da abu mai kyau, amma ku kuma barin kawunan ku ga barin mai kyau, alhali kuna karanta littafin kuna ganin Allah ya ce ashe ba ku da hankali, ba za ku zama masu hankalta ba. To babu abin da yake kashe mai wa'azi ya zan abin da yake faɗa daban da abin da yake aikatawa kuma daban. Wannan ka kashe kanka kenan. Allah ya kiyaye. Ya ƴan uwa, li'anna ridan nasi gayatul la tudrak, domin cimma yardan mutane, cimma yardan mutane ba a cimma makwararsa. Wannan ka riƙe wannan kalmar da kyau. Babu yadda za a yi ka iya cimma yardan mutane, wai kowa ya yarda da kai, waye kai? In ka faɗa kowa ya gane, kowa ya yarda, waye kai? Allah ma ya faɗa wasu su gane ba, Allah da kansa, ta balantana kai. Ba sharaɗi ba ne idan kai magana kowa sai ya yadda, ba sharaɗi ba ne, bai ma zama sharaɗi. Ba kuma lallai ne kowa ya gane lokacin da kai magana ba. Wani sai bayan shekara guda ya gane, wani sai bayan shekaru ya gane, wani sai ya bar wurin da kake magana can ya gane, wani har abada ba zai gane ba, ba zai gane ba. Da haka ya yan uwa, ridan nasu gayatul latur, ba a cin mai dan mutane. Ba yadda za ka yi ka iya burge mutane ko ka cimma yadda su, kowa ya gamsu yadda, wallahi bai yiwa. Ya zo a hadisi cewa man iltamasa ridan nas bi sakhtillah, duk wanda ya nemi yardan mutane ya zabi hushin Allah, sakhitallahu alaihi wa asaba alaihi nas, Allah zai hushi da shi, kuma mutane ma za su zo su hushi da shi. Domin komai ta daɗe abin da kake yi in dan su kake, wallahi komai ta daɗe sai sun bakka. Wallahi ka rubuta ka aje, idan dan mutane kake yi duk komai dadewa la rana wallahi sai sun bakka. Dan adam bar shi inda ka gan shi. Wa man iltamasa ridallahi bi sakhtin nas, duk wanda ya nemi yardar Allah ya zabi hushin mutane, ya yadda mutane su hushi da shi, amma Allah ya amince mai yadda da shi. Radiyallahu alaihi wa arda wa radiya alaihi nas, Allah zai yadda da shi kuma Allah zai sa mutane su yadda. Don komai ta daɗe sai an gane wani gaskiya ya faɗi ko wani gaskiya yake yi. Hadisi ya tabbata dangane da wannan. Wa bi hadhihi almunasaba, dangane da wannan dacen ya ku ƴan uwa, al'alimur rabbani, malamin Allah. Domin na faɗa mana malamai akwai ulama'ur rabbaniyun wa ghayr rabbaniyin, akwai malaman Allah, akwai waɗanda ba na Allah ba. To al'alimur rabbani, malamin Allah, la yatrukul qawla bil haqq, wallahi ba zai daina faɗin gaskiya wa mutane ba, walau kana sai sajjinuhu, ko da za su sa shi gidan kurkuku su ɗaure. Ce to ai na faɗi wannan gaskiya za a sa ni kurkuku. In dai malamin Allah ne kai, ba za ka daina faɗin gaskiya ba ko za a sa kurkuku a ɗaure. In aka sa kurkuku a jefa makullin a teku, yanzu ba za a buɗe ba ko? To malamin Allah ba zai daina gaya wa mutane gaskiya ba. Aw yadribahu, ko za su kama shi su yi ta duka dan ya bi gaskiya ko ya faɗe ta, a kama shi a yi ta duka, dukan ba zai sa ka daina faɗin gaskiya ba in dai malamin Allah ne kai. Aw yaqtulahu, ko kuma a ƙarshe A ce kashe shi za a yi. Malamin Allah ba zai daina faɗin gaskiya ba don alƙawalin kisa ko don ta yi a kashe shi. Allah ya ji kan Jafar, Allah ya gafarta masa. Jafar yake cewa sanin ƙalubale da yake cikinsa da barazana da alƙawalla na kisa wanda aka faɗa masa baka da baka, walaysa mirratin innama huwa marrat, ba so ɗaya ba, so da yawa aka faɗa masa haka. Da haka cikin wata magana yake cewa duk wanda yake gudun kada jini hiwatsan masa, kada ya zauna kusa da shi. Kuma abin da faru kenan. Waliyin Allah ya ce in kana gudun a kashe ka, kai ko ma jini kake gudu kada ya watsan maka, ya ce to kar kai kusa da shi, don kada a zo a kashe shi jini ya watsan maka baka ji daɗi ba. Da Allah ta faru ko bata faru ba? Abin da ya faru fa kenan. Sanadiyar wajen kashe shi mutane nawa aka rautata? Mutane nawa? Tunda bullet aka halbe shi da shi, halbi bakwai aka yi masa, wasu a kai, wasu a ƙirji, wasu a ƙafafu, wasu a cibiya. Harbi bakwai da AK-47. Ya yi ruku'u, ya je sujuda. Daga sujuda aka fara harbi ne, ya dago daga ruku'i aka ƙara danna masa harbi. Don haka malamin Allah ba wai barazana ba da zage-zage da kushewa da baƙaƙen maganganu da rubuce-rubuce a yi ta turowa, gobe ma ka yi ka turo, ka ƙara, ka sake ƙarawa. Malamin Allah wallahi ba zai daina faɗin gaskiya ba don barazanar kisa ko barazanar ɗauri ko abin da ya kama da haka ba. Fadlan an yamna'ahu shay'un min al-ma'isha, ballantana ma wai dan za a hana shi wani abu na rayuwa, na abincin da zai ci. Ballantana hana shi wani abu na abin da zai ci ko zai sha. Fa wajadtu misdaqu hadha al-qawl, sai ne tarar da gaskiyar wannan zancen min qawli sahabi jalil, daga zancen wani babban sahabi cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa huwa Abu Zarr al-Ghifari. Kowa yana jin Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu wa arda. Allah ya yarda da shi, Allah ya kare yadda da shi. Ya kulu, shi Abu Zarr al-Ghifari yake cewa law wada'tu shimsama ala hadhihi wa ashara ila qafahu thumma dhanantu anni anfadhu kalimatan sami'tuha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an tajizu laqultuha wa radiyallahu anhu. Yace wallahi da za ku dora takobi ala hadhihi akan wannan, ya ishara da bayan wuyansa haka, yace irin takobin nan wanda da an in aka sako shi zai tafiyar da zai katsa kan ya wuce jini bai taɓe shi ba. Yace za ku ɗora irin wannan takobi a bayan wuyana. Wa ashara ila qafahu, yayi manuniya zuwa ga ƙiyarsa nan. Yace summa zanantu, sannan sa'ilin nan ni tabbatar da cewa anni anfadu kalimatan, zan iya zartar da wata kalima guda, sami'tuha minan nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga annabi ni jita, manzo Allah ne ya faɗa. Kabla an tajizo, ya ce wallahi kafin ku zartar da sara kan, ya ce da kulta wallahi da sai na faɗi kalmar. Zaka iya wannan? Jama'a, musulunci ba wasa ba ne wallahi. Gaskiya ba wanda zai rikonta sai wanda Allah ya zaba. Duk buge-bugen da kage muna yi, munafunci kawai muke ta yi wani lokaci, nifaki ne. Ga gaskiya kana gani amma ba za ka yi faɗa ba don tunanin wani abu. Ta Abu Zarr Gifari ya ce wallahi in dai kalmar nan na ji ta daga manzon Allah ne, Kun ɗora takobi a bayan wuyana za ku sare ce, wallahi in na san zantar da kalmar nan guda kafin ku filla wuyan, ku filla kan, ya ce wallahi zan faɗe ta. In ya so in na faɗa ku filla kan. Wannan ya nuna don Allah yake yi, ba don wa ba, ba don mutane ba. In zan mutane, ka je can, ka je can da kai da mutane, ka je can ka gamsar da su abin da za ka faɗa, ka je can kai ta faɗa, sai yadda duk duniya kowa ya yadda da kai. Gaskiya wasa ce? Ba haushe ma cikin rashin hankali ce wai ce gaskiya ya Allah, ya Allah, haka ba haushe yake cewa. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, ya kulu Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri yana cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce inna Allah la yas'al al-abd yawm al-qiyamah, ya ce wallahi Allah zai tambayi bawa ranar tashin alkiyama, hatta annahu la yaqulahu, har Allah ya ce masa ma mana'aka an tunkarul munkar, ya kai bawa na, me ya hana ka kai inkarin mummuna? Ai annabi ya ce marra minkum munkaran ko falyughayyirhu bi yadihi ko fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ish adhafu al-iman. Duk wanda ya ga abin kyama cikin ku ya kau da shi ta ƙarfi in yana da ƙarfin kawarwa, in bai da ƙarfin kawar da shi da ƙarfi ya yi magana, in ba shi da ƙarfin magana raunin ya kai rauni ya ƙi abin a zuci, amma kuma shi mafi raunin imani. Mataki na ƙarshe kenan, ka ƙi abin a zuci, ba ka ko ba ka magana, ba ka hanawa, ba ka isawa, ba ka cirewa, to sai ka ƙi abin. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ci tambayi bawansa ranar tashin alkiyama, ce ma mana aka an tunkaral munkar izra aitahu, me ya hana ka a yayin da a duniya, a yayin da ka ga abun kyama, munkari, abin da bai da kyau, me ya hana kai magana? Faman laqana Allahu lahu hujjatahu, annabi ce duk wanda Allah ya lakana masa hujjarsa kuwa, ka san bai kai labari ko? Kala sai mutum ya ce ya rab, ya rab, ya rab, ya Ubangiji, rajautuka wa khiftum minan nas, na wato na kaunace ka amma na ji tsoron mutane, shi yasa ban faɗa ba. To ka je inda aka kwana, tsoron mutane yasa bai iya faɗa ba. Ya tabbatar da abin nan ga yadda yake, abin nan bai da kyau, abin nan abin wato illa ce, amma sai ya ƙi magana a kansa don tsoron mutane. To Allah barka da mutanen, su yi maka abin da za su yi maka. Ni fa ina gaya mana cewa shi fa ɗan adam iyakakka da shi a nan duniya ne. Duk abin da za ka yi wa wani bai wuce duniyan nan ba. Wallahi in aka tashi aka bar duniyan nan zuwa can, ba abin da za ka iya yi, kowa ya kai. Da haka ko alheri za ka iya wa wasu, yi ƙoƙari kai musu a nan duniya. In aka bar nan a can ba ka iya ba su ko misƙala zarrati, kowa ta kai ta kai. To kuma sharrin ɗan adam, duk sharrin ɗan adam da ƙulle-ƙullensa bai wuce duniyan nan. Iyaka duk ya ƙulla ma, ya hana ma abinci, ko ya sa a hana ma abinci, ko ya sa a cutar da kai, ko ya sa a kashe ka, ko shi ya kashe ka. Duk abin da ɗan adam zai bai wuce a duniyan nan zai yi shi. To sai me? Ita kuma duniya in ka kafi kowa lafiya wallahi sai ka mutu. In ka kafi kowa lalaci wallahi sai ka mutu. Babu yadda ka iya. Ko ka bi Allah ko ka ƙi bin Allah, mutuwa za ka yi. Kamar yadda wanda ya bi Allah ya mutu, kai ma za ka mutu. In ya so in an zo can a ga ido. Mutane ba abin da za su iya yi sai abin da Allah yi. Kai sake kowa kama Allah, uban kowa hakimi ne Allah shi a sarki. Ba abin da za su iya yi. Amma rashin tsayuwanmu ga Allah da rashin gaskiyanmu yake sa ana kana tunanin wane da wane In ka tafi kan gaskiya ko ka faɗi gaskiyar, kana tunanin wane su wane yaya za su ji? To an faɗi gaskiya don ya ji haushi, ita gaskiyar kai ne ta gaskiyar ce yake jin haushi, ko kai da ka faɗe ta yake jin haushinka? Wanne ne a ciki? Ko ma ya haɗa duka, ya ji haushin gaskiya, ya ji haushin kai da ka faɗi gaskiyar. Ka daina kallon idon mutane ko kwarjininsu, kamar za mu gani a wani hadisi nan gaba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa yayi, ya ce la yamna anna ahadukum rahabatan nas an yaqula bi haqqin aw yuzakkiru bi azim, fa innahu la yuqarribu min ajalin wa la yubaidu min rizqin. Ko ba mu ji ba? Manzo Allah yake cewa kada kwarjinin mutane ya hana ka faɗin gaskiya, ko ka tunatar da abin da yake gaskiya ne, ka tunatar da wani abin da yake da girma, kaga wata matsala mai girma, wata matsala alkhatira mai haɗarin gaske. Manzo Allah ce to kada kwarjinin mutane ya hana ka faɗin gaskiya ko ya hana ka tunatarwa kan wannan abu mai girman. Manzo Allah ya ce fa innahu la yuqarribu min ajalin, faɗin gaskiyar bai sa ka mutu, wala yubaidu min rizqin, ba ana kana gudun kada a hana ka ba, kada a baka, kada wato kada a hana ka. Yace to faɗin gaskiya bai nisantar da arzikinka. Ana faɗa mana a baya, shi arziki da kake ganin sa da alheri ko a hannun maƙiyinka yake, in dai rabanka ne sai ya zo. Fadalan amman yuhibbuk, ballantana wanda yake son ka, shi da ma son ka yake, ya ga ya baka ma shine farin cikin sa. To ko a hannun maƙiyanka yake wallahi sai ya same ka. In ka ga baka samu ba, to dama abin ba naka ba, a kaddara maka ba, to sai mi? Ya jama'a, mu kaunaci Allah. Wa fi hadhihi an-nusus hunaka tahdidan mu'akkad. Dangane da wayannan nassoshi akwai razanarwa mai ƙarfin gaske alaman katamal haqq, a duk wanda ya ɓoye gaskiyar Allah mahafatan nasi dan tsoron mutane. Allah na maka tahdidi, Allah na maka razani. Aw min ajli ma yu'tuhu, ko ya ɓoye gaskiya dan abin da yake tsammanin ya samu daga gare su. Galibi abin da ke halakar da mu kenan, tsammanin in dai kaza zan samu kaza, in bai kaza zan rasa kaza. Duk tunanin mu kenan. Ka gama lissafin ka, Allah ya gama nashi lissafi, kai kake lissafin banza ne. Ga wani hadisi ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, shi ma daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Ya kula ya ce kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin khatiban, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe cikin mu yana mai huduba. Annabi ya miƙe yana huduba. Wa kana fi ma qala, cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya kasance ya faɗa a wannan ƙaulin nasa, sai ya ce la yamna anna ahadakum makhafatan nasi, irin wancan lafazin hadis da ni gabatar da shi a dazu, wannan yana cikin Ibnu Majah. La yamna anna ahadakum makhafatan nas, kada ɗayanku tsoron mutane ya hana ɗayanku an ya kula bil haqqi, ya faɗi gaskiya. Idara auhu, in ya ga gaskiya gaskiya ce, kada tsoron mutane ya hana shi faɗinta. Au arafahu, ko ya gane gaskiya, kada tsoron mutane ya hana shi faɗin gaskiya ko bin gaskiyar. Ma'auna halayen da muke cikin su a yanzu. Mu da Allah hadisin nan bai haukan mu ba. So nawa mutum zai gaskiya, tabbatar da gaskiya ce, amma dan tsoron mutane ba zai bi gaskiyar ba. So nawa aka yi? Nawa nawa ne? Kam finnas, nawa nawa ne a cikin mutane? Mutum na kan ga gaskiya, ya sani, ya san gaskiya ce, ya ƙi bi gaskiyar don tsoron mutane. To me za su yi maka?
Me za su baka wanda Allah ba shi ya ce a baka ba, ba shi ya kaddara ka samu ba? Kai, duk abin da ya zo daga wani a hannunka, wallahi Allah ne ya kaddara shi. Ki da so, ki da so. Duk iyakar tunaninka kawai in ni kaza zan samu matsala da wani, da ka samu matsala da mutane, da ka samu matsala da Allah, wanne ne ya fi sauƙi a wajenka? Da Allah shi yadda da kai, da mutane su yadda da kai, wanne ne gaba? To da Allah ya hushi da kai, da hushin mutane, wanne ne ya fi matsala? Dan adam ya hushi da kai ya huce. Ba ka haɗa abin da bai so ba yanzu, gobe in ka faɗa abin da yake so ka ga yayi dariya. Ko ba haka ba ne ba? Duk wanda ka ga yanzu an faɗa abin da bai so yana kushewa, duk ranar da ka faɗa abin da yake so ga yana cewa ka ji magana. Ita waccan ba magana ba ce. Dan adam, wallahi ina gaya muku, ko rai abin da fi komi tsada a duniya inda ana sai da shi a ce rai, don ba abin da ɗan adam ba zai iya badawa ba. Inda akwai kasuwar sai da rayuwa, ba abin da ɗan adam ba zai iya ba da ba ya so rayuwa ya ɗora akan tashi don ya ci gaba da rayuwa. To wallahi ko rai kake raba mutane sai ka gama rabawa, in dai ɗan adam ne, wani zai kuma gehe ya ce aikin banza, abin da ma ya bani ma bai da kyau, jabu ne. Wallahi dai ɗan adam ne. Ka kalli mutane, idan yau Allah maka arziki kana taimakawa mutane, wallahi kai tsaye za ka ji wani ya ce bari mu je wajen mai kuɗin banzan nan mu ma mu samu. Wai mai kuɗin banza. Taimako kake fa, agaji kake mutane, amma wani wallahi zai ce wai ka mai kuɗin banza. Dan adam wallahi ba mai iya wa dan adam sai Allah da ya halicce shi. Don haka ya jama'a, mu guji neman yardan mutane ko amincewar mutane, amma a lokaci guda mu lamunci mahushin Allah. Mu guji wannan. Iyakakka da kowa duniyar gare ina gaya maka. Kuma wani abin da baka sani ba, ko ka sani a tunatar da kai, kana raye ne ake yi da kai, da ka mutu an daina yi da kai. Ko ba haka ba ne ba? Wallahi hatta da sunanka in kan mutu sunan ma zai canza, sunan zai canza. Kana mutuwa kowa ya zo cikin ƴan uwanka, kowa wanda ba ƴan uwanka ba, in ana son a gansa ce ina gawar take, yanzu ka zama gawa. Su lam yunadunaka bi ismika, ba za su kira ka da sunan da aka san ƙarshe ba, cewa za a yi ina gawa, sai ai ga tana a daki. Idan za su yi maka wanka, idan za su yi maka wanka, ba su kiran ka da sunanka, ya ce ku halarto da mamacin nan mai masa wanka, sunanka mi mamaci. Idan za a sa maka likafani, za ce wani na tambaya an sa mamacin nan likafani, ba za a kira ka da sunan da aka san ka ba, sai a ce mamacin nan an sa mai likafani. In za a yi maka sallah bayan ka mutu, ba za a kira ka da sunanka ba, za a ce ku zo da gawan nan a yi mata sallah. In an ɗauke ka za a kai ka kabari, ba za a ɗauke ka da sunan da ba za a ce ba a kiran ka da sunan da aka san ka, sai a ce ku ɗauki gawan nan mu tafi. In an je saka kabari, ba sunan ka za ki ce ku kawo wani masaji, ce ku zo da mamacin nan masaji kabarinsa. Duk komai naka ya canza, kana duniyar ne ake da ka mutu shikenan an daina yi da kai. To da haka ana Abu Sa'id al-Khudri ya ce, manzo Allah ya ce kada ɗayanku tsoron mutane ya hana ɗayanku faɗin gaskiya in ya ga gaskiyar gaskiya ce ko ya gane ta. Fa baka Abu Sa'id al-Khudri da ya magana sai fashe da kuka. Wallahi sai fashe da kuka, don ka san wato matsalar gaskiya ko faɗinta wallahi ba tun a yau take ciwo mutane tuwo a ƙwarya ba, ba tun a yau ba, abu ne mai wahalan gaske.
Shi wani wai a tunaninsa sai ka masa ƙarya zai baka, to ya riƙe kayan shi. Sai ka faɗi abin da bai yi ba ka ce ya yi, lokacin kake mutum a wajen shi. Da ba Sa'id al-Khudri ya faɗi wannan hadisi daga manzon Allah, fa baka Aba Sa'id al-Khudri sai fashe da kuka. Yace wallahi, ya ce na rantse da Allah, ra'ayna ashiya'an, ya ce mun ga abubuwa da dama, fahimna hatta idza min al-bala'i qassarnahu wa inna lamuballaghi fi sirr. Yace wallahi da mun ga abubuwa da yawa, mun ga abubuwa da dama, amma kwarjinin mutane ya hana mu mu faɗi wannan abubuwa. Ga gaskiyar kana gani, amma kwarjinin mutane ya hana ka faɗa don wata matsala ta kata taso. In ji Aba Sa'id al-Khudri ya ce wallahi sai da bala'i ya kai inda ya kai, ya ce wallahi a ƙarshe dai sai mu zo mu isar da wannan abun a ɓoye, a faɗa fili bai yiwa, a faɗa a fili gaskiya ce amma ba ta iya faɗuwa a fili. Yace sai dai mu isar da ita a ɓoye. Jama'a an samu matsala ko ba a samu ba? Daga gane wannan matsalar ba tun a yau take ci mu al'umma tuwo a ƙwarya ba, da daɗewa matsalar haka take har zuwa yanzu. Ya ƴan uwa, mu ƙaunaci Allah. Ya kula al-Imamu Albani, ka karanta sahihu targhib wa tarhib. Kasa al-Imam Munziri shi at-targhib wa tarhib. Al-Imam Albani ya ɗauki littafin ne yayi tasihin hadisan da ke ciki. Da haka idan kana son ka karanta at-targhib wa tarhib wanda aka yi aiki kansa aka tantance hadisan da suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, ka samu wannan tasihi na al-Imam Albani, Allah ya ji kanshi. Wata ɗaukaka ta Allah, wallahi duk littafin da Albani yayi yafi kowane littafi tsaba a duniyar yau. Littafin da aka ce Albani ya rubuta kuɗin sa ma daban ne, kuma ka je wani masu littafi ka ji. Saboda duk wanda ya sai littafin ya san abin da ya saya. Duk ɗalibin da ya san ta Albani ya san cewa ya sai abu mai tsada, ya san ingantaccen abu. To Albani da ya zo a kan wannan hadisi, ka duba sahihu targhib wa tarhib, duba rakamin hadisi na 200 ko na 2000 afwan da 751 in ban manta ba. A daidai wannan hadisi da Albani ya zo yana magana a kansa, shi hadha alhadisi an-nahyu al-mu'akkad an kitmanil haqq khawfan minan nas. Yace a cikin wannan hadisi akwai razani mai ƙarfi da aka yi dangane da ɓoye gaskiya, haufan minan nasi, don tsoron mutane. Ba tsoron mutane kake jin kar su zage ka, in akwai abin da ya zagi su loda. Ai ba mai magana zagi ko duka ba, kisa muke jira. Kisa ba shi ne ƙarshe ba, ai shi ne aikin ƙarshe. Ka ɓata mutum ya rasa da zai yi ce bari kashe kai huta, don duk wanda ya kashe wani ya kashe shi ne don ya huta ko? To ka kashe ka huta. Amma zagi so nawa, kushewa so nawa. Da haka ya ce tsoron, ya ce wannan hani ne mai ƙarfi daga ɓoye, wato da aka ƙarfafa shi dangane da ɓoye gaskiya haufan minan nasi, don tsoron mutane, aw tsama'an fil ma'ashi, ko don tsammani ko kwaɗayen abin da za su baka karayu, abin da za ka ci ka sha, kana jin tsoron wannan kare kuce maka. Ba shi ke damun mutane ba. Kada ka faɗa a hana ka.
Yace fa kullu man katamahu, duk wanda ya ɓoye gaskiya, ma hafata azahum min anwa'il adha, dan tsoron cutarwar mutane daga nau'ukan cutarwar da za su iya yi. Sai malamin sai ce kadarbi, kamar a kama ka a duka, tsoron duka yasa ba ka iya faɗin gaskiya. Wa qata'ir rizq, tsoron kada a tsinke arzikin abin da ake baka a daina, in ji malam Albani. Aw makhafata adamin iktiramihim iyya, ko kuma kana jin tsoron kada zan ba a girma, ba su girmama ka ba, kai mai son girma, kana jin tsoron kada mutane su ki girmama ka, don haka ka ki tsaya wa gaskiya, ka ki faɗin gaskiya. Qala, sai malam ya ce wa huwa dakhilun fi nahyi wa mukhalifatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wannan duk ya shiga cikin hanin da annabi yayi, kuma sa'a wa manzon Allah ne. Jama'a mun ji, ɓoye gaskiya, rashin faɗin gaskiya sa'a wa manzon Allah ne. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ka ƙarshen makomarka ita ce wuta. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, mu kaunaci Allah, mu yi gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu aikata gaskiya. Na faɗa muna duniyar nan iyakar wai iyakar tafiya ƙuryar ɗaki, iyakar tikatik, duk abin da za a yi bai wuce duniyar nan. Ita ko duniyar ba kowa bace. Allah ya kamanta ta da ruwa in sun sauko a ƙasa suka jika ƙasa, ciyawa ta fito, ciyawan nan kore shar gwanin shawa, ba ta lokaci in lokacin iska ya kada za ta kyankashe ta bushe, ta zaruhun riya, iska ya ɗaiɗaice ta. Iyakar duniya kenan. Kuma duk abin da aka baka a duniya Allah ya kira shi mata'un qalil, ɗan kaɗan ne, jin daɗi ne ɗan kaɗan in an kwatanta shi da ina, an kwatanta shi da lahira. Amma akan ta ne ake ta hargowa, wadda manzo Allah ya kamanta ta da mushe, akan ta ake ta hargowa. Allah ya sawwaka. Da haka jama'a, a daina sharri, a daina mugunta, a daina cin amana. Abubuwa ga sunan da yawa. Mu ji tsoron Allah, a daina ƙarya, a daina ƙarairai. Allah ya sawwaka. Ya ‘yan uwa, naktafi bi hadha alqadar wa bi hadhihi al-alfaz alwajiza, fa in asabtu fiha fa min Allah subhanahu wa ta'ala, wa lahu alhamdu ala fadlihi wa tawfiqihi, wa in akhta'tu fa min nafsi wa min ash-shaytanir rajim. Wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Aqulu qawli hadha kama sami'tum wa kama qultum. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'ana a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin al-mujahidin fi kulli makan. Qumu ila Allahi wa ila salati yarhamukumullah.